Kama da lamita 93.1, mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashenmu na talla, kuma za mu dora.
To, na san inda na tsaya, DJ.
Eh, ka san inda ka tsaya ba.
A ai baban naki ke ma har yanzu, duk da an dan kwana biyu din akan sha Neske bati na baya. Wato abubuwan da ake duba su yanzu, idan kika kalli abin da ya faru a jihar Rivers, abin da ya kamata mutane su kalla, su dubi ijma'in masana siyasa na duniya, kamar yadda irin su Arnold Armstrong suke faɗa a dambarwa irin ta siyasa. Shi ma ya ta'aliki shekaru da yawa akan dokar ta ɓaci lokacin da wasu abubuwa suka faru a ƙasashen Latin America, irin su Bolivia, irin su Dominican Republic, irin su Uruguay, irin su Paraguay, irin su Haiti da sauransu. Ya ce su masu jefa ƙuri'a suna da wani takobi wanda ya wuce ƙarfin na hauni, waɗanda in sun kalli tsinin takobin double edge sword ne, gaba tsini baya tsini, tsakiyarsa kaifi. Masu jefa ƙuri'a, ya ce duk wani mai riƙe da mukami irin na siyasa bai zama abin da ya zama ba sai mai jefa ƙuri'a ya maida shi mutum. Me yasa in suka zo neman mukami, tun daga matsayi irin na kansila, irin na sa Abdulganiyu nan da ya kawo mana ziyara, da mataki irin na dan majalisar jiha ko tarayya ko senate ko gwamna ko shugaban kasa, in mai jefa ƙuri'a baya da daraja, me yasa suke bin mu a karkara da gidajen mu irin na kara, suna zuwa wurin iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu don neman mu taimaka, in ba mu da abin da za mu ba su contribution, sai zama maciji ko kuma abin da ake cewa gemu yin kanka, su su kafa kansu da kansu a corridors na mulki mana inda ana yin haka. To abubuwa ne waɗanda aka riga aka duba. Sai Armstrong yake cewa in an samu matsaloli, tambayar sa aka yi gabatar da makala akan matsalolin dokar ta ɓaci a wannan yanki na Latin America a shekarun 1980. Yake cewa in dai mai jefa ƙuri'a yana da ikon canja shugaba, to babu wani shugaba da yake da ikon dawamar da kansa akan karagan mulki har yayi abin da yake da alaka da yin ba daidai ba ta fannin mulki da gwamnati, ko abin da mai jefa ƙuri'a ɗan ƙasa, electorate, zai kalle shi a matsayin azzalimi wanda bai abin da ya kamata ya ba. Ashe ko idan mai jefa ƙuri'a yana da wannan political leverage, wannan damar da ta goma shi na siyasa, in aka kalli case ɗin nan na Fubara, abubuwan da majalisa ta kalla ta amince ta yi endorse nan, abin da ɓangaren zartarwa ya yi abu ne wanda yake ya kamata a zauren majalisa an tattauna shi to a logical conclusion tun daga sama har zuwa ƙasa. Kuma kullum abin da nake tunawa masu riƙe da madafin iko a matsayi irin na wakilci, ku tuna ba ku je zauren majalisa don biyan bukatun kanku da kanku ba, sai dai in ku ne kuka maida majalisar ta zama dandalin business na kowa ya kalli ina ne gafiya za ta tsira da na bakinta kafin wa'adin ka ya kare, ko ka sake samun mandate ko baka sake samu ba. To sai ya kasance cewa kullum abubuwan in suka faru da mu masu fashin baki da al'umma da suke ganin wainar da ake tuya, suna ga abin da ba a dace ba galibi da yawa ake, musamman akan batutuwan da suke da alaka da national interest, buƙatar ƙasa. Amma maganar wata ƙungiya ta fito ta ce a ire-iren irin waɗannan batutuwan wai na sauya tsarin gwamnati ta gari misali, ya kasance cewa wai zanga-zanga shine majingini, ba ƙaramin kuskure ba ne. Ban goyi da bayan wannan ba. Illa iyaka tun daga masana siyasa yadda suka nuna mana cewa ku da ake rawa da bazar ku sai kun ba mai rawa da bazar aran bazar sannan zai iya rawa da bazar. To kuma me ya fara missing link a ɓangaren mu? Abin da ya kamata mu duba kenan ne.
Irin waɗannan abubuwan, kasan a shimfiɗa ta daga farko nake cewa akwai waɗanda suke tambayar, to wai me jiya tebure yau ga irin wannan ƙarajin da ke tasowa lokaci zuwa lokaci na zanga-zanga?
na zanga-zanga. Kwarai da gaske, ƙwarai.
Ba mutane ba za su iya devising wata hanyar ba, za su iya samo wata hanyar ba ta neman kadi da bin bahasi?
Su kirkiro Yawwa.
Dole sai zanga-zanga? Kuma misali, ita gwamnati tunda ita ce uwar kowa, da mai santa da mara santa, da ɗan mowata da ɗan boranta.
Haka ne. Kwarai da gaske, da kuma isassun cikin isassunta.
Ita ma gwamnatin ba ta da wata hanya ne a tsawon wannan lokacin da aka taho ba za ta samo wata dabara ba na tafiyar da irin waɗannan matsaloli idan sun taso, sai an ta tataɓurza har an kai ga tada jijiyar wuya, har an kai ga rayuka suna ɓaci?
To wannan yana da nasaba da wani abu da na lura yana zama common trend, abin da yake faruwa.
A ina ike faruwa?
Wato kullum abin da nake gani, wannan maganar da kika yi, duk gwamnatin da ta kafu Take son ta samu sakamako a tafiyar da business na governance a harkokin mulki, dole ne abokan tafiyar ta, abokan rakiyar ta su kasance a kilan da za su kalli irin abin da ya kamata su yi wajen sauke nauyinsu. In an naɗa ka advisor akan tattalin arzikin ƙasa, mai ba da shawara ga shugaban ƙasa, to baka je ka ba da shawara ba ne a buɗe maka ofis domin ka gaya gwamnati abin da take so ta ji. Kin san akwai bambanci da abin da take so ta ji da abin da ya kamata ta ji. Abin da take so ta ji shine kai ka fito yanzu kana mai ba gwamnati, shugaban ƙasa shawara akan harkokin tattalin arzikin ƙasa. Ka sani ƙasa tana cikin recession misali, tana cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa. A doronka na masani sai ka kalli gwamnati ka ce ai manufofin da kuke tafiyarwa da shi manufofi ne wanda ba a taɓa gwamnati ba tun da aka fara jamhuriya ta huɗu wadda ta iya bullo da manufofin da za su ciyar da ƙasa a gaba. Kuma amma a ƙasa ba a ga inda shi talakan ya ga impact ba, ya ga tasirin wannan irin policies ɗin, manufofin da ake kirkira. To kaga baka yi wa kanka adalci ba. In akan education aka ce ka zama, sai ka fito da gaya gwamnati cewa ai yanzu in aka duba index na ƙididdigar abubuwan da suke tafiya Najeriya ko yanzu ta cire tuta wajen ƙasashe da suke gogayya a fannin ilimi. Ka ba da wani statistical data ta san zuciya da mai tsimman da mara tsimman. Bayan kuma idan aka zo aka kalli education sector din, sai ga babu wani abu da za a iya kwatanta ci gaban da muka samu.
In ji mai ciwon haƙori.
In ji mai ciwon wa? Allah ka kin ga kuma Sa'adatu mu haƙorin take fa ko kin gano ne ba mu sani ba.
Allah Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe.
To yawa, to a kin yi mana addu'a.
Abin da yasa na ce in ji mai ciwon haƙori. Nan baya kaɗan akwai wani hadimi na shugaban ƙasa da yi magana irin wannan akan irin wannan maudu'in da muke tattaunawa.
Irin wannan? Na'am, an zo gurin ai.
Ana magana na cewar menene yasa mutane 'yan Najeriya suke yin ƙaura su tafi cirani zuwa ƙasashen duniya don neman sa'ida.
Eh, dan neman sa'ida.
Sai ike cewa to ai an gudu ne, su ɗin ma da suke guduwa can ciranin sun gudu ne ba su tsira ba.
A ina aka tsira? Tunda yanzu idan kika duba abin da ke faruwa a United States America.
Tunda wai ike cewa ike akwai kuma to ai baka bari na ƙara sabon da ka kakka sauran bungoyin da bayansa ko ike cewa ai in an kwatanta samun ɗan Najeriya a gida da samun ɗan Najeriya a dawa, ja ne zai yar, ja ya ɗauke.
Eh, to ƙarasa ƙarasa eh, to shikenan, ayi haƙuri ta Rasulun Everton. A gida? A dawa. Ja ya ɗauka, ja ne zai faɗo, ja ne zai ɗauka.
To kuma in jan i faɗo, jan kan i ɗauka sai ya yi kamar da jibin goshi.
Jan ya ɗauka. Eh, eh, cin kunamar kwaɗi kin san yana ci tana harbi yana yarfarwa.
Saboda ike cewa a nan alal misali ₦1,500, ₦1,500 za ta ishe ka ka samu ka ci abinci ka ƙoshi
Eh, wanda yanzu ne a ina?
a nan Najeriya.
A yaushe?
A yanzu da kake zato ai shi yasa nace maka sai ike ƙara da cewa amma yanzu idan kana Turai, misali a turan Amurka, $20 ba lallai ta baka abinci irin wanda kake buƙata a can ɗin ka ci a wuni ka ci ka ƙoshi ba.
Haba, a Najeriya. Eh, mu je, ina jin ki dai, ina jin ki. Sakamakon na na
Kuma $20 in ka kwatanta ta yanzu kusan ₦30,000 fa ake magana.
Eh, ƙwarai da gaske, tunda duk dala 100 tana wajen naira 158,000 ne. Kin sani dan wafa ne, ina jin ki.
To wannan lissafin mutane da yawa sun ɗauke shi har aka yi masa ca. Shi wannan hadimi na shugaban ƙasa na cewar gaskiya lissafinsa eh to zai iya kaiwa amma a baibai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Da na ga kana raka shi.
Eh, a'a, ai dama jira nake kin a'a, tsaya ki ji, ai shi baban naki yana da wata dabara.
To baka gane.
A dama sai an daga ka can.
Eh.
Mutane sun ga nauyin ka sai baba ya goce aka faɗa sa. Ko a wasan kokowa muna yara, ai dama sai an daga mutum wanda muke cewa mu daga mu nuna shi ga Allah, ga Allah ma muke cewa ba ga mutane ba.
Subhanallah.
Kawai sai ka goce da ka faɗa ka. Wato kin ga ire-iren irin waɗannan abubuwa.
Irin waɗannan muke da su a matsayin hadimai na masu riƙe da masu madafun iko.
Eh, masu ba gwamnati na jikin gwamnati. Eh, to
Yanzu lissafin majority a Najeriya, lissafin majority a Najeriya, ko ga wanda yake ɗaukan albashi yana da tabbas na wasu kuɗaɗen shiga da suke zuwa masa duk wata, ko ga wanda yake da tabbas na cewar zai je juya taro ta koma sisi.
Mm. Gaskiya ne.
Kashe ₦1,500 a kan abinci Abincin ma sau guda ɗaya, watakila abincin rana. Ai ba abu ba ne mai biyuwa, ba mai yiwuwa ba ne, ba mai ɗorewa ba ne.
Ba zai ɗore ba.
Kuɗin mota fa, kuɗin asibiti fa, kuɗin lalurar yau da gobe fa. In ka ci abincin naira 1,500 kulli yaumin, nawa ne albashinka? Nawa za ka ci a kwanakin wata?
To ai shi ne. Yanzu da kika ce 1,500, ni ɗin nan ba zan manta ba, a shekarun baya akwai inda na sani a cikin sabon gari akwai wata biyar rabiya mutuniyar ibada. Akwai abincin da take sayarwa, an ka ba da ₦4, ₦5, tana saka tsagin zabuwa.
Allahu akbar kabira, wayo Allah.
Kai, wanda da ya tuna ba da DJ wallahi bai ji daɗin bana ba.
Ayya.
Idan aka sa maka teban nan, manjan nan yana ɗaukar idanka.
Ihdina sirat.
In kika ɗanɗana miyar, ko na sa miki yunwa ne?
Baba, baba, hantsi fa ya dubulu da yi ne fa baba.
Eh, to ai muke, to ya haƙuri DJ, amma to ai misali ne ya kawo ake tattauna irin waɗannan al'amura. Saboda haka in ka ji abin da ake yanzu, yaro ɗan ina da ƙanƙanin ɗa, na yi imani yanzu aka zubo masa abincin na 1,500, kafin mu gama hirar na ya lashe ta. To yana ga babba da ake cewa ci da kai gwaninta ne, yanzu ci da kai da ake cewa ba gwaninta ba ne ba, yanzu ya zama abin nuna. Ko mu dawo kan batunmu, waɗanda duk suke jikin gwamnati da sunan advisors yanzu da yawa, da gwamnoni da sauran masu mukamai, sai giji mutum kawai ya ji ya bugi ƙirji.
Na ta harba ta mati.
Eh, a rumfar mai shayi, a teburin mai shayi, ana SA ne yana a barka da, yana daga hannu da kyar yake magana.
Ga fa SA a kusa fa baba.
A wannan ai shi PA din councilor ne.
To.
Eh, ba irin su ba. Sai kiga ana ta abin da ana ce, amma da ka tambaye shi me responsibility ɗinka, wace rawa ka taka, kawai irin je kana yi kan nan ne da za a ce wai gwamna guda masu ba da shawara mutum 700.
Idan haka ne, idan haka ne, su masu riƙe da ragama al'umma, Wanda suke tafiyar da al'amuran majority, me yasa suke laruwa da waɗancan ɗin wajen kawo musu ƙididdiga ta bayanai ko kuma kawo musu bahasin abubuwan da suke faruwa a ƙasa, damuwoyi na mutane?
Eh, kuma mara inganci. To ai dama abin da ke kawowa, ai kai kanka wanda ka yadda ka dogara da irin waɗannan labarurrukan da kake samu. Shugabanci a duk inda aka san shi a duniya, shugaba ko da yana da mukarraban fada wanda ake kira personality cult, amma wannan yan fada wannan bai hana shi a kankin kansa ya shiga burtu ya je ya binciki abubuwan da suke faruwa.
‘Yan fada?
In wani mai baka shawara akan lafiya ya zo ya gaya maka, ya ce duk asibitocin da ke garinku suna nan suna aiki kayan da na'in, talakawa ba sa fuskantar matsalolin magani da duba su daga hannun likita, kar ka ɗauke shi a matsayin abin da za ka yi ɗauke shi hujja. Ba shi ruwa ba tare da ya san zai sha ba. In an samu lokuta, je ka kai shiga burtu, ka samu wata tsohuwar bitir ka shiga wadda ba a tsammanin mai girma gwamna zai shi kai ba da bami, ka je gurin inda duk ka je kaga aka san abin da ya zo baka labari, ka san makareci ne.
Kai ɓadda bami ko?
To me yasa duk ba za a yi ba? Ai shi shugaba ba zai zama irin kana abin da ake kira complacent ba, wai kawai kai ka gamsu da abin da ake, kawai duk abin da ka ci kaya da gaske ne. Ai bibiya da ke mun yi wannan shi.
Ai wai saboda ka yarda da hadimin ka ɗan amana ka ne.
Ya babu wani yadda ai to wace irin amana ya zaka gane amanar in ba tare da ka bi diddigin yadda aka riƙe maka amana ba? Ai abubuwa da yawa shugabanni sun ci ƙasa akan irin wannan yaddar. Ka ce ai kai ka yarda da mutumin da kake ka bashi mukami da natijarsa, in ma an kawo maka wasu rahotanni da suka saba da tsammanin ka akan mutumin, ka ce a'a, ai ni yadda ta da wani ba za ta kai in canza ra'ayi akan shi ba. Kuskure ne a shugabanci.
Kenan ba za a fasa jin irin wannan tashe-tashe na ƙarajin neman a kawo gyara ba nan kusa in dai haka.
Eh, haka ne. Saboda to kin ga a nan gurin banda kuma wannan din, duk abubuwan da suke faruwa yanzu misali wakilai muke da su a majalisa, da magana harkokin shugabanci da gwamnoni a yanzu tun daga ƙasa har zuwa sama. Yau idan kika duba tafiyar gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu daga lokacin da aka hau mulki zuwa yanzu a shekara ta 2025, shekara nawa ne a yanzu? Saura shekaru nawa suka rage mu koma polls mu zaɓi shugabanni? Shekaru 2 ne, 2027 ne ko?
Saura shekaru 2.
Amma yanzu idan kika duba abubuwan da suke faruwa a ƙasa, ke kya ɗauka.
Wata i wannan ma kowa ya san kowa ya san inda dare a wace rumfa ike.
Wata i wannan ma kowa ya san ya san inda dare masa. To ba haka ake ba. Shugabanni abin da ya kamata stock taking za su tsaya su kalli a baya performance na abubuwa na ƙwazo a alƙawura da aka ɗauka a duk Wani ɓangare na gwamnati da yawa ɗan adam hidima mun kai bantanmu, sannan mai tunanin ma kafa wata hujja da za mu kallo gaba cikin abin da zai zo a shekara 2 da neman mu koma akan karagar mulki. To waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda a kimiyya irin ta siyasa da hanyoyi da za a kalla na yin abin da ya dace. Bai kamata a bar jaki ana dukan taiki ba.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu cikin shirin mu tattauna. Kuma za mu ɗin tsahirta da waɗannan batutuwa na cikin gida haka mu kuma tafi mu tsallaka zuwa ƙetare.